Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ya ilmantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Tana shiga falon kuwa ta ga mijin nata Aliyu a zaune, daga shi sai gajeren wando tirikwata, ya zuba wa allon TV ido, hannun shi riƙe da ƙaramin kofi, da alama kofi yake sha kamar yadda isaba. Yana jin motsin shigowarta ya ɗaga kai yana kallonta, ya bi ta da manya-manyan idanuwansa har ta zauna saman kujerar da ke kusa da shi tana faman gyara gashin da ya rufe mata fuska tana gyara zama. Ali ya ɗan yi murmushi kaɗan kafin ya ce,
Kai, amma kwalliyan taki ta fita koyaushe. Kin ga yadda kika fito kamar wata balarabiya? Wannan ai ko Priyanka Chopra ma ai sai haka. Wannan irin kyau naki ai da na rasa ki. Lallai ban san inda zan sa kaina ba. Ashe gara da Allah ya haɗa mu.
Murmushi kawai ta yi don bata san abin da za ta ce mishi ba, duk da kalaman nasa sun mata daɗi, amma sai take ji tamkar abin da yake faɗa ba har cikin zuciyarsa ba ne. Idan kuma har cikin zuciyar tashi ne, to da kuwa ta fi kowa farin ciki da samun soyayya kyakkyawan mijin nata, Aliyu. Lakace mata hanci yayi, shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ta ɗan yi murmushi tare da ja da baya a shagwaɓe. Aliyu kuwa ya ɗan yi ‘yar dariya kafin ya ce da ita.
Mu je mu ci abinci, kada yunwa ta kaɗa ni, dan na ga kina ta kallo na kamar wanda ya faɗo daga sama. Ko na canza miki ne, eh?
A'a, Ihsan ta yi saurin girgiza mashi kai, sannan ta juya zuwa wurin cin abinci. Ƙaramin dining table ne mai ɗauke da kujeru guda shida na silver. Ƙasar shi lallausar dadduma ce wacce take shimfiɗa a wurin. Sai gilasai biyu a gefe da gefe. Saman daddumar ya zauna, don haka Ihsan ta wuce wurin dining table ɗin ta riƙa ɗauko kayan abincin tana jerawa a gabansa har ta gama kammalawa, sannan ta zauna ta ja filet ta fara zuzzuba mishi abincin. Gashin kanta ne ya zazzago ya fara rufe mata fuska, inda shi kuma Aliyu ya ɗan matso kusa da ita ya komar mata da gashin nata gadon bayanta. Kana ya dungure mata kai yana cewa,
Ya kamata in fara miki kitso tunda na ga alama ke ba kya son kitso.
Jin yanayin yadda ya ja mata gashin ya sa ta ɗan saki wani ƙara kaɗan tana roƙarsa ya sakar mata gashinta. Na cin abincin nashi ya zama shiririta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin 'yan kwanaki da ba su wuce 30 ba, inda Ihsan da Ali suka yi wata muguwar shakuwa, inda kowannensu baya son ya nisa da ɗan uwan shi, inda Ihsan ta ji daɗin wannan al'amari saboda burin rayuwar aurenta da Aliyu ya cika. Saboda soyayya da ƙauna 'yar gaske ke nuna mata, tamkar ya haɗe ta saboda ƙauna. Ita kuma wani lokaci abin har mamaki yake bata, har ta riƙa tunanin anya dama Ali ba yana son ta ba ne ya ɓoye mata. Wannan tunanin ne yake tunzura zuciyar Ihsan wurin tunanin tamkar ta fi kowace mace sa'a a duniya. Don haka ta ƙara ƙaimi wurin nuna wa Aliyun duk wata kulawa da soyayyar da ta dace don ɗauke hankalinsa daga kallon kowace mace a duniya. Don ma kwanakin nan tana jin yanayin jikinta ya canza da yawa, saboda a koda yaushe kullum kasala take ji, jikinta babu daɗi. Don kuwa duk abin da ta sa a bakinta ba ta jin daɗin shi. Ga kuma wani irin saurin fushi da ya aure ta, Abu ƙanƙani ke ɓata mata rai, don ma Aliyun ya san weakness ɗinta, don haka ko ya yi fushi cikin 'yan mintuna yake kawar da shi. Gashi kuma a ɓangare guda lectures ɗinta sun soma yin zafi saboda a yanzu sun shiga level 4, wato dai ajin ƙarshe a makaranta. Don kuwa kun san aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Amma haka take daurewa tana faman ƙarfin hali duk da rigimar Ali tana neman ta mata yawa. Sai dai yau tun da ta tashi ta ji jikinta na mata zafi fiye da kullum. Duk yadda ta taso tafiya makaranta hakan ya faskara saboda masassarar da ta rufe ta. Gashi kuma tun asubar farko Ali ya tafi Kano don duba aikin wani sabon supermarket ɗin abbansu da zai buɗe a garin. Don haka, ita kaɗai ta dinga murgine-murgine a ɗaki don kuwa ko tashi ta kasa yi, balle ta samu ta samar wa kanta abincin da za ta ci. Daga kwance ta riƙa kwarara amai kamar za ta amar da 'yan hanjin cikin ta gaba ɗaya, don kuwa ta gama galabaita. Ali kuwa bai shigo gida ba sai bayan sallar isha'i. Yana zuwa kuwa ya tarar da ita a cikin wani irin hali, a inda ya ruɗe ya kwasa da gudu, ya nufi ban ɗaki ya tara ruwa a babban bahon wanka, ya dawo ya cire rigarsa yana faman na shiga uku. Me ya same ki Ihsan? Inda ita dai kallon shi kawai take da idanuwanta da ke zubar da hawaye. Abin da ya ƙara ruɗar da shi kenan, ya samu ya watsa mata ruwan sanyi, sannan ya naɗo ta da tawul ya fito ya zura mata doguwar abaya baƙa. A lokacin Isan ta ɗan ji ƙarfin jikin nata don har tana iya tsayawa akan ƙafafuwanta. Don haka Ali ya nufi kicin ya haɗo mata ruwan ti mai kauri, ya dawo ya ja ta a jikinsa ya riƙa bata da cokali har sai da ta shanye, sannan ya mayar da rigarsa ya ɗauki mukullin motarsa ya dube ta tana kwance akan kujerar gaban gado, sannan ya ce da ita.
Za ki iya tashi da kanki ko kuma na ɗauke ki mu tafi asibiti.
Isan ta lumshe idanuwanta ta buɗe lokaci guda irin wanda ciwo ya galabaitar kafin ta ce, "Ni fa na ji sauƙi, ba sai mun je asibitin ba." Ali ya girgiza kai kafin ya ce da ita.
Ban yarda ba, tashi mu tafi kawai tun muna shaida juna.
Ya gama magana tare da miƙa mata hannunsa. Sai dai ba yadda ta iya, a dole ta miƙa mishi nata ya riƙe tare da miƙar da ita tsaye. Ya raɓa ta da jikin shi sannan suka fita daga ɗakin domin tafiya asibiti. Kai tsaye wani sabon asibiti ya nufa mai tsadar gaske. Tun da suka iso asibitin Isan ta soma mitar ita ba ta son warin asibitin. Amai take ji, a dole Ali ya ja ta a jikin shi inda ta ɗora kanta a gefen kafaɗar shi tana shaƙar sanyayyen ƙamshin turaren da ke jikin nashi. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Nawal suka nufa, wanda shine babban likita asibitin kuma abokin Aliyu ne sosai. Suna ƙoƙarin shiga ne shi kuma yana ƙoƙarin fitowa. Don haka ya koma da baya yana faɗar.
A'a, Alhaji Aliyu, kai ne da daddare nan haka?
Ali ya yi dariya suka ida shiga cikin ofis ɗin nashi yana cewa.
Wallahi madan ce babu lafiya abokina.
Dr. Nawal ya ce,
Ayya, subhanallah, ku zauna mana, bismillah.
Ya nuna musu wurin zama sannan shi ma ya zagaya ya zauna saman kujerar shi wacce ke gaban teburin shi ya amsa gaisuwar da Isan ɗin ke mishi da shaƙaƙƙen muryarta. Dr. Nawal ya dubi Aliyu tare da cewa.
Me ya same ta ne haka Aliyu? Na ga alama ta galabaita da yawa.
Ali ya ɗan dubi Isan tare da shafa kanta yana cewa.
Wallahi doctor, na yi tafiya, dawowa ta kenan na iske ta cikin wannan halin.
Dr. Nawal ya ce,
Ayya, sannu madam, ai da alama ka karɓe ta ne.
Ali ya zaro ido tare da cewa.
Kamar ya ban gane ba, kai fa baka da mutunci wani lokaci.
Sai da Dr. Nawal ya yi dariya irin na masu aji kafin ya maida duban shi akan Isan ɗin wacce take faman shagwaba kamar mara laka a jiki. Sannan ya ce,
Sannu madam, yanzu me yake ji a jikinki?
Muryarta a sanyaye ta soma lissafo mashi abin da ke damunta, shi kuwa likitan ya harɗe yatsun hannuwansa wuri guda yana sauraron ta. Sai da ta kammala tsaf kafin ya ce,
Amma kina jin wani abu yana miki yawo a ciki?
Isan ta ɗaga mashi kai alamar eh, sannan ya amsa da
Ok, ki shiga toilet ɗin nan, muna buƙatar fitsarinki a yanzu, zan miki awo.
Ba musu ta lallaɓa ta miƙe ta karɓi ‘yar ƙaramar kwantenan da likitan ya bata ta nufi ban ɗaki. Shi kwan Aliyu binta ya da sannu ya ƙara da cewa.
Ki ba a hankali, Ko ba za ki iya ba in zo in kama ki?
Bata ce da shi kanzil ba, ta shige ban ɗaki. Sai da ya ga ta shiga toilet ɗin, sannan ya mai da kallon shi akan Dr. Nawal yana cewa,
Wallahi dakta, ta ci wahala da yawa. Dan Allah kai min checking ɗin lafiyarta sosai. Please, na roƙe ka.
Dr. Nawal ya yi dariya tare da cewa,
Kar ka damu, aiki na ne, ba sai ka yi kuka ba, gwani mai mata. Kar ka damu, za ta samu lafiya.
Ali ya yi dariya shi ma kafin ya ce, Likitan ya ƙara yin dariya sai ya ce da Aliyu,
Ai kai ma haka, likita. Gaskiya ne abokina, da alama ƙanwan nan taka ta siye zuciyarka. Wai na ma faɗa maka shukurarka na nan asibitin tana aiki?
Ali ya tsayar da shi ta hanyar ɗora hannun shi a baki saboda tahowar Ihsan. Ya miƙe da sauri ya tarbe ta, ya zaunar da ita akan kujera, sannan ya karɓi roba fitsarin da ta yi ya miƙa wa likitan. Tsam ya miƙe da wata 'yar na'ura a hannunsa ya gwada jikinta tsawon wasu 'yan mintuna, sannan ya sa tarho ya kira wata ma'aikaciyar asibiti ta karɓi fitsarin ta je ta auno masa. Ta dawo, sannan ya karɓi sakamakon ya haɗa da na wajensa ya duba. Bakin likitan ɗauke da murmushi ya dubi Aliyu tare da cewa,
Congratulations my friend, ina taya ka murna, madam ɗinka na ɗauke da juna biyu.
Ido waje Ali ya kalli likitan inda ya kasa rufe bakinsa, haƙoransa 30 duk a waje, yana faɗar.
Kai dan Allah, Nawal, banda joking fa, seriously, da gaske kake?
Murmushin da daktan ɗin ke mishi shi ya tabbatar da gaskiyar zancensa. Ai kuwa bai san lokacin da ya cakumo Ihsan ya rungume ta ba cike da masifar farin ciki. Domin kuwa ya mamanta shab da cewa ba ta da lafiya. Likitan da ke kusa da su ne ya katsa Aliyu tare da cewa,
Ya haƙuri malam, kada ka kayar da ita, don jikinta babu ƙwari yanzu. Don yanzu ma sai na ɗaura mata drip ko leda ɗaya ne kafin ku tafi.
Ali ya saki Ihsan ɗin yana faman dariyar farin ciki. Ita kuwa kunya da nauyi suka hana ta wani motsin kirki a wurin. Dr. Nawal ya umarce su da su tafi wani ɗaki wanda za a ɗaura mata ƙarin ruwan a can. Ali na riƙe da ita har cikin ɗakin, shi da kanshi ya kwantar da ita a saman gadon inda likitan ya ɗaura mata ƙarin ruwan wanda tamkar an haɗa shi da ruwan allurar bacci, don kuwa ana sa mata ruwan wani nauyayyen bacci ne ya yi awon gaba da ita. Da haka Ali ya bi Dr. Nawal zuwa ofis ɗinsa inda ya rubuta mashi magungunan da za a siya Ihsan ɗin, shi kuma ya nufi cikin asibitin don siyo mata su. Sai da Aliyu ya fita daga cikin asibitin ya fara siyo wa Ihsan abubuwan kwaɗayi irin na mai ciki wanda zai ƙara mata jini da kuma kuzari, sannan ya dawo cikin asibitin ya sayi magungunan gaba ɗaya a inda ya tabbatar da ƙarin ruwan jikin Ihsan ɗin ya ƙare don awanni 2.5 kenan da sanya mata su, don haka ya nufi hanyar da za ta kai shi ɗakin da aka sanya mata ƙarin ruwan. Amma kuwa me zai faru?
Laifin daɗi ƙarewa. Masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.